Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na bambancin sha'awa da soyayya, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe daga alƙalamin Baban Manar Alƙasim. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. A episode ɗin da ya gabata mun kawo muku abubuwa guda uku wanda suke gina soyayya. A yau zan ci gaba daga inda na tsaya. Da farko dai, lokacin neman aure lokaci ne mai matuƙar tsada a wurin samari da 'yan mata, musamman ma idan budurwa ta fahimci wani yana neman kusantar ta kuma yana gani za ta iya ba shi haɗin kai. Kowane saurayi ya ga wata 'yar daƙwala tana kyarkyara kuma ta yi masa 100%. Na faɗi a baya cewa duk wani abu da muke ganin al'adarmu ne mun saɓa, in dai addini kai tsaye bai haramta ba, sannan an sami sahabban da suka taɓa yi, to a fahimta gwara a ƙaddamar da shi akan al'adar. Abin nufi shine, kamar misali, duk wata mace babba ce ko budurwa, in dai ta ga wani saurayi ya yi mata kuma tana sha'awar a ce ya zama uban 'ya'yanta, tana da damar da za ta gwada kafa masa tarko. In ta yi ruwa rijiya, in ta ƙi masai. Ban taɓa ɗaukar kaye wajen neman aure wani ƙaton abu ba, bare na ɗauke shi abin kunyar da za a bar halas domin sa. Na nemi aure so uku ina shan ƙasa, wannan bai taɓa sa na yi ƙasa a gwiwa ba, sai dai na ƙara ɗaura ɗamarar neman wani, a ƙarshe dai na ci nasara. Mace ba dole ba ne ta buɗe baki a cikin jama'a ta ce wa saurayi, "Ina son ka aure ni." Kamar yadda muka gani a hadisai da littattafan tarihi, tana da hanyoyi kala daban-daban na isar da saƙo, kuma tsakani da Allah saƙonta yakan isa duk inda take ƙoƙarin aikawa. Wani lokaci a yi dace, wani kuwa a dawo hannu rabbana. Sai dai da za mu naɗe hannuwanmu mu ce ko mace tana sha'awar ta kusanci wani kar ta yi wani motsi har sai in shi ne ya furta mata, gaskiya za a rasa wasu damammaki waɗanda Allah ne kaɗai ya san iyakarsu. Musamman wannan lokacin da maza suke mutuwa kamar ƙwan kaji. Ga alamomin tashin ƙiyama nan suna ta bayyana. Sannan a zahiri ba dole ba ne sai masoya sun dace da juna 100% gaskiya. Wani lokacin akan ɗan sami bambanci kaɗan, to amma idan aka yi dace da musayar soyayya ta gaskiya cikin kyakkyawar niyya da gaskiya da amana, sai ka ga abin ya ba wa kowa sha'awa. Don Allah ya ga zuciyoyinsu kuma ya sanya albarka a cikin lamuransu. Ita mace, musamman wacce ta girma a tsakiyar matattarar Hausa Fulani, da dama akan tauye mata hakkin zaɓen wanda take so, kamar dai yadda galibin alƙalumarmu suke rubutawa, duk kuwa da cewar muna sane da ba ta da ƙarfin ƙwaƙwalwar da za ta iya rabe don kuka da ɗan tsamiya a daidai wannan lokacin, takan dogara ne kacokan akan wanda zuciyarta take ƙauna ba tare da hangen kowane nunin ƙaunar da yake yi mata ba zai ci gaba ko zai yanke. In mun tafi a wannan fahimtar, ba na tsammanin cewa haƙƙin nata kenan a barta ta zaɓo tumun dare. Haƙƙin uwaye ne su taya ta neman wanda zai so ta so na gaskiya, ya kula da ita da buƙatunta, ya girmama ta a matsayinta na mace, ya kare mata mutuncinta da sirrorinta, ya zama mata tamkar uba a lokacin da ta rasa uwaye, masoyi a yayin da take ja in ja da sha'awarta, sannan ƙawa a sa'in da take neman abokin sirri. Aure ba zina ba ne da za a ce wai kuɗi a ba da kuɗi ko a hole da ita na 'yan wasu mintoci ko kwanaki. Ba kuma ƙaramin abu ba ne aure da yake buƙatar tsayuwar mutum guda kacal. Tsarin rayuwa ne da yake buƙatar hannaye da dama masu ba da shawara da tsarkakakkiyar zuciya. A daidai wannan gaɓar zan so na yi magana kan abubuwa guda uku masu matuƙar mahimmanci. Abu na farko shine, kamar duk lokacin da saurayi ya yanke shawarar neman wata budurwa, ya tabbatar da cewa tabbas ta yi masa gwargwadon yadda yake buƙatar ta.
Ya yi tunanin cewa ita mace ce da zai yiwu su yi fahimtar juna cikin girmamawa da sanin mutuncin juna, ya kuma fahimci cewa ita fa yadda take mace haka ƙwaƙwalwarta take a mace, zuciyarta ce take harbawa kowane lokaci. Don haka dole ya san cewa sai ya riƙa yi mata hanzari tun daga wurin fara neman ta har zuwa lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai raba su. Abu na biyu kuma, kar ita budurwar ta yarda alaƙa da take tsakaninsu ta zama sirri. Mutum na farko da zai fara sanin abin da take ciki mahaifinta, in kuma tana da tabbacin cewa mahaifiyarta kamar ƙawarta ce, sai ta fara da ita. Galibin abin da shari'a ta tanadar shine saurayi ko iyayensa su nema masa damar da zai fara magana da yarinyar. Wasu uwayen in suka ga yaro na neman 'yarsu sukan ce ya turo uwayensa don ƙulla magana gemu da gemu, wacce ta sake harkar sha'awa ta ci gaba da saurayi ba tare da shigowar mahaifanta ba. In abu bai yi kyau ba, a ƙarshe ita ta so. Tana da ƙima da darajar da za ta yi hira da saurayi a ɗakin mahaifiyarta da rana, ido na ganin ido, kowa yana gilmawa. Haka shi ma saurayin da budurwarsa ta ƙi yarda ya sami mahaifanta wai saboda wani uzuri, shi ma ya ɗau haske don ginarsa ba za ta cimma ruwa ba gaskiya. Abu na uku kuma, sirrorin masoya dole ya kasance a tsakaninsu, amma duk lokacin da budurwa ta ji wata maganar da bata gane ba, dole ta nemi shawarar wacce ta fi amincewa da ita a kan kowa. Namiji makiri ne, wani lokaci yakan dama hura kuma ba sha zai yi ba, sai ya bar ƙudaje su yi ta binta. Harkar rashin gaskiya ita ake ɓoyewa. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saɓo shine abin da yake damunka a zuciya kuma ka ƙi yarda mutane su sani. Saboda haka da wannan nake ƙara nuna mana cewa yana da kyau idan har za a ƙulla alaƙa ta aure ce a assasa, wa'innan abubuwa guda uku suna magana akan a tabbaci haƙiƙa an sa shaidu, iyaye sun sani, sannan kuma ya zamana cewa a ko'ina za a iya yin taɗi, musamman cikin gida har falo ma iyayensu, saboda sun san cewa babu shaiɗan a tsakaninsu, sannan kuma domin tsare mutuncinsu. Abu na ƙarshe, in budurwa kika ga saurayi kin ce ya turo iyayen shi ya ƙi, to gaskiya ki ɗauki haske, ki san cewa ba da aure ya zo neman ki ba. Ko kuma kai saurayi in ka nemi ka tura iyayenka ta hana ka, gaskiya ka ɗauki haske akan cewa ba da gaske take ba ko kuma ba za ta aure ka ba, yaudarar ka take yi. Da waɗannan bayanan na kawo ƙarshen wannan episode ɗin wanda yake magana akan bambancin sha'awa da soyayya, wanda a episode ɗin da zai zo na gaba zan kawo muku abu mai taken like Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saɓa. In dai har mutum biyu za su yi alaƙa kowace iri ce kuwa, dole a sami dalilin da zai haɗa su rikici, sai dai ana sa rai za su sami abin da zai janyo hankalinsu su daidaita tsakaninsu. Galibin abubuwan da suke haɗa mutane faɗa su ne za mu kawo a episode na gaba, wanda in mutum ya gane su kuma ya fahimce su, insha Allahu za a tallafa ma juna wajen ƙoƙarin jawo hankalin juna da kuma shiryawa ɗin. Dole dama in kana tare da mutum dole zo mu zauna zo mu saɓa ne, dole duk yanda kake da mutum, ko iyayenka ne wani lokacin kuna samun saɓani, balantana kuma wani abokin zamanka, yanda Bature yake cewa wanda ka fi so ya fi kowa ɓata maka rai wani lokacin, saboda abu ƙalilan zai yi ka ji zafin shi. Da wannan nake gaya muku cewa ku ci gaba da bibiyar Autar Soyayya YouTube channel don kawo muku irin shirye-shiryen nan da karatuttukanmu cikin sauƙi. Muna godiya sosai.